Barka da zuwa taskar Hausa Novels, domin sauraron ƙayataccen littattafan Hausa, nishaɗi, barkwanci, faɗakarwa. Ku danna mana subscribe, ku taɓa alamar ƙararrawa domin kasancewa tare da mu.
Mai maganin mata kashi na huɗu. A shirinmu da ya gabata mun ji inda Kairat ta je amsar sadaka, ta gan shi ta ce wa kawunta, "Kawu Balarabe ne, ni dai bari na karɓa, kuma wallahi idan na karɓo sisi ba zan baka ba." Jikin motar ta ƙarasa tare da sa hannu ta karɓa tana, "An gode, Allah ya ƙara buɗe, Allah ya biya maka bukatunka, Allah ya sa ka aljannar Firdausi, Ubangiji ya sa ka sha ruwan alkausara. In Allah ya yarda ba za ka taɓe ba a duniya da lahira. Allah ya rufa ma asiri duniya da lahira. Allah ya baka mace ta gari idan kuma kana da ita. Allah ya ƙara danƙon ƙauna, ya baku yara masu albarka." Jin yadda yarinyar ta iya surutu haka da yadda take ta faman masa addu'a mai daɗi haka wacce ba a taɓa masa irinta ba a duniya sai yau. A nan muka tsaya a shirinmu da ya gabata, yanzu za mu ci gaba. Hakan shi ya ja hankalinsa ya bar karatun magazin ɗinsa da yake yi ya leƙo da kansa don ya ga wace wannan haka. Abin mamaki sai yanzu ya kula ma yarinya ce ƙarama. Ga makaho nan ko babanta ne oho, ya furta a ransa. Ita kuwa tuni ta yi wajen kawunta tana murna ta ce, "Kawu wallahi 10,000 ya bamu." Wayo kawu ya mata ya ce, "La mu ji na taɓa su." Aiko ta sa masa a hannu ya fusge da ƙarfi ya ce, "₦50 zan baki." Takaici ya kama Kairat, ta jefar da spika a ƙasa ta cakumi kawu suka faɗi rigija. Ta danne kawu iya ƙarfinta suna kokawa yana ihun neman agaji. Amma Kairat sai da ta ƙwace kuɗin nan. Duk abin nan da suka yi a kan idon balaraban nan da ya ba su sadakar. Dariya abin ya bashi a fili ya furta, "Wonder shall never end." Wannan yarinyar ƙarfi gare ta. Bai gama tunaninsa ba ya ga ta karkaɗe jikinta tare da ɗaukan spika tana fara tallan maganin. Yau ya ga abin da bai taɓa gani ba a duniya, mace ta ware tana shararo ƙarya maganin gargajiya. Kuma yarinya haka ta san su maganin sanyi. Bai gama shan mamaki ba sai da ya ji ta ce, "Kina mace ba kya gamsar da mijinki." Sai da ya toshe kunnensa da sauri saboda shi kunya ma ya ji. Su suka yi shi yake jin kunya. A idansa ya ga Kairat tana talla kuma ta fashe da kuka sosai a titi tana tafiya. Idan ta yi shiru sai ya ga makahon yana dukanta da sandarsa. Shi dai ya san ba wani tausayi ne da shi ba, amma ya ji tausayin Kairat sosai. Hanya ta gyaru nan suka ja motocinsu suka yi gaba abinsu. Yau kuma Talatu ta yi wa Kairat dukan tsiya ta ƙwace 10,000ta da mutumin ya bata. Washe gari kuwa da zazzaɓi ta tashi mai zafin gaske, amma da kanta ta lallaba ta je ta siyo magani ta sha. Sati na zagayewa sai ga Hamad ya zo da sabuwar waya Infinix mai tsada ya kawo wa Kairat. Yau ma haka suka gyara gida tare da bata kayan Zainab mai kyau ta sa. Ita kuwa Kairat da ya bata waya ta ƙi karɓa. Da ya damu ta karɓa ta ƙi karɓa saboda ta san masu Zainab ne za su ƙwace, amma da ya takura sai ta karɓa. A makwabta ta bayar a ajiye a sirri. Kuɗi ya bata 50,000 ta ƙi karɓa. Gashi yau bai ba wasu Talatu ko sisi ba, sai suka ga Kairat ta dawo ba ko sisi. Talatu ta ce tsinanniyar ta yi halinta na baƙin ciki. Ƙwarai kuwa dole sai da sa hannuna za ku samu, to daga yau na hana shi sisi ba za ku ci ba. Kawai Talatu ta ce tana saƙa mugunta a ranta. Haka Hamad ya sake zuwa bayan 4 days. Bayan nan ya ci gaba da zuwa da ke ya iya kalamai sai ya fara siya zuciyar Kairat ta fara son sa, abin sai gaba gaba yake. Ganin haka Talatu ba ta samun sisi sai ta ce da Usi wanda Kairat ta tsana ya turo da iyayensa za su aura masa Kairat. Kawai sai labari ta ji har an kawo kuɗin aurenta tare da Usi. Sai shirye-shiryen bikinta suke yi, ita kuma tuni ta tsara barin gidan baki ɗaya. Amma abin da ya ɗaure mata kai sai ta ga Hamad yanzu wajen Zainab yake zuwa sai ya hira ya tafi. Sai daga baya ta ji ai Zainab ce ta auri Hamad, ita kuma za a haɗa ta da Usi. Kairat ta yi ta rusa kuka saboda tsakani da Allah ta fara son Hamad. Kwalar Zainab ta ci tana kuka ta ce, "Me na yi muku? Me na yi muku? Me na tare muku? Kun san ba kwa ƙaunata, ku kai ni gidan rainon yara mana." Ta jijjiga Zainab sannan ta ce, "Wallahi duk abin da kuka min ba zan yafe muku ba, kuma sai Allah ya bi min haƙƙina. Zainab za ku bashi ku haɗa su tun farko mana." Ta ƙara fashewa da kuka ta gama haukace musu da ƙarfi ta ƙara shaƙe Zainab, "Me yasa kuka bari na fara son sa? Wai wai, sai da kuka bari muka shaƙu." Kuka ta fashe da shi sosai ta ce, "Kuma kun san ba na son Usi. Shi ne saboda kun tsane ni za ku ɗaura mana aure? Me kika faɗa wa Hamad ya daina ko kallo na?" Zainab ta ji shakka ta ce, "Mun ce ke ‘yar shege ce, ki yi haƙuri."
Kau kake ji Zainab ta kwaɗa wa Zainab maruka har uku kafin ka ce me kumatunta ya kumbura. Kairat ta haukace ta fara dukan duk abin da ta gani tana farfasawa. Tana jifa da komai. Ammar soja dama ya zo hutu, karnukansa suka fara haushi. Kairat ta sa ƙafa ta daki bakin karen iya ƙarfinta, sai ga bakin karen ya murguɗe ya koma ɓari ɗaya. Kawu ne ya fito da sandarsa zai daki Kairat, ta riƙe sandar tare da fisge ta. Kawu ya tafi taka-taka ya faɗi daɓar. Ta zo ta yi jifa da sandar, lokacin kuma Talata a fusace ta buɗe baki za ta yi magana kenan sandar ta doki haƙoranta na gaba. Dama wasu cako-cako ne, aiko nan take guda uku haƙoran gaba suka rushe tare da zubewa ƙasa. Jini ya yi ta tsartuwa, jin Talatu tana ta zubar min da haƙora jini. Kawu ya ce Kairat bar min gida ba ni baki, kuma na cire hannuna a kanki. Tsaki Kairat ta ja ta ce ka cire har ƙafa taka ba hannu ba. Ɗakinta ta faɗa ta kwaso kayanta a leda biba ta fito daga gidan. Zainab kuma suka ɗauki Talatu sai asibiti. Soja ya fita yawo sai dawowa ya ga uwarsa ba haƙora aka bashi labari. A fusace ya ce duk ranar da na ganta wallahi na rantse sai na lalata mata rayuwa, daga yau zan fara neman inda take. Ido na idon Kairat sai na yi rafin ɗinta, na yi kace-kace da rayuwarta, abin da zan yi kenan na huci. Kairat kuwa tuni ta shiga makwabtansu ta karɓi ajiyar kuɗaɗenta da take tarawa idan Hamad ya bata. Sannan ta karɓi wayarta sabuwa da ya siya mata Infinix ta fito ta shige Napep bata san inda za ta nufa ba. Sai zaga gari ake da ita har suka zo bakar namba irin wajen gari suke a Kano ma daga su ba gida gaba ba gida baya sai daji. A nan ta sauka ta rasa inda za ta nufa, sai ta yi hanyar daji ta yi nisa ta ji kukan yarinya ƙarama a dajin. Inda take jin kukan ta nufa a tsorace sai ta ko iske wata yarinya za ta yi 3 years. Wata kyakkyawa da ita fara ta sha kaya masu kyau da tsada sai ƙamshi take. Yarinya sai mama take kira tana kuka. Tausayinta ya kama Kairat ta riƙe yarinya ta ce mama ce ta tafi ta barki? Yarinya ta ɗaga kai. Ɗaukanta ta yi tare da goyonta a bayanta, yarinya ta yi shiru kuwa ta rasa ya za ta yi da yarinya. Gashi ta ƙi yarda Kairat ta ajiye ta. Giftawar wata mace ta gani ta ci wanka har gayu ta shige motarta mai tsada ta bar wajen da gudu. Yarinya ta ƙwalla ƙara ganin matar ta tafi ta dinga nuna motar tana mama mama. Hakan ya sa Laila Kairat ta gane uwar yarinyar ce ta jefar da 'yarta kuma ta tsaya ganin wanda zai ɗauke ta. Gidan mai unguwa ta nema ta je ta sanar aka fara bincike amma ba a san 'yar waye ba. Gashi ta nace wa Kairat kamar jela. Mai unguwa da polis suka ce to za a ba da sanarwa amma dole Kairat ta zauna da yarinyar a gidan mai gari har na sati ɗaya. Mai unguwa ya ce tunda har ta ga uwar yarinyar ta gudu to tana sani kawai a riƙe yarinyar uwarta za ta neme ta da kanta. Mai unguwa dai akwai karamci da kirki haka matansa ma. Kairat ta zama uwar dole ita take yi wa yarinyar komai. Ana gobe sati ɗaya ta ji mai unguwa yana neman wanda zai ba wa hayar ƙaramin gidansa da ke Gwammaja. Mai ɗaki biyu da toilet sai kicin. Gidan toilet ne kawai da tiles sai kicin amma siminti ne ko ina. Kairat ta ce wallahi mai unguwa dama ina neman hayar gida. Ta yi ƙarya ni karatu ya kawo ni Kano ‘yar Taraba ce. Yarinya kin yi dace kuwa domin gidan yana da shago a ƙofar gida. Wani dattijo ne ya kama shagon yana kasuwanci. Kin ga namiji a kusa da ke security ne ba 'yan iskan da za su shigar miki gida da niyyar cutarwa. Murna ta kama ta ta ce nawa ne kuɗin hayar na shekara? Mai unguwa ya ce 70,000 ne amma dan ke 'yar makaranta ce na yi miki sauƙi. Nan take ta biya kuɗin cas na shekara guda. Sannan ta goya yarinyar da ta tsinta ta je kasuwa ta siyi katifa da risho, bedishit da tukwane, kayan cin abinci da kafet ƙato ta sa ɗaya a falo ɗaya kuma cikin bedroom ɗinta. Ta shirya kicin ma da sauran kayan buƙata na rayuwa duk ta siya. Wayar tata ta siyar 45,000 ta siyi ƙarama ta 4,000 Tecno da layin ta sabo ta sa namba ta mai unguwa da nambar Baba Isiyaku wanda ke haya a shagon gidan da ta kama. Cikin kuɗin ta ajiye wasu sannan ta siyi kayan abinci da komai daidai talaka ta siya wa yarinyar da ta tsinta kaya kala huɗu masu arha. Ta siya mata famfas gidan guda da panties masu arha. Ta siya mata takalmi da na fita unguwa da silifas ɗan ƙarami. Ita ma ta siya wa kanta panties da bes har da atamfa leda kala biyu. Ta ba da ɗinki sai kuma ta je wajen 'yan gwanjo ta zaɓo kayan gwanjo riga da siket kala huɗu. Kala huɗu da dogayen riguna guda uku ta siyo mayafanta kala uku da hijab kala biyu masu hannu. Sai ta siyi takalmi roba kala biyu da silifas na tsakar gida. Haka dai ta samu ta rage zafi.
Kayanta da suka koɗe ta wanke su tas, wanda bai yage ba ta ajiye, wanda suka yage kuma ta watsar da su. Duk inda za ta da Minal yarinya suke tafiya. Dama ba ta sa bra, ba ta dame ta ba, amma duk da haka ta siyi kala biyu, sannan ta zo ta gyara gida neat ko ina kalkal. Washe gari ya cika sati ɗaya amma ba a gano iyayen yarinyar ba. Ranar Kairat za ta koma Gwammaja da zama gidan da ta kama. Ta tafi ta bar yarinyar hannun mai gari. Yarinyar ta dinga ihun kuka, dole mai gari ya ce ta tafi da ita ta riƙe ta a hannunta. Za su ci gaba da bincike har a gano iyayenta. Gashi an tambayi yarinyar sunanta ta ce Minal, bata san sauran ba, ba ta da wayo ko sunan uwarta bata sani ba. Kamar ‘yarta haka Kairat suka shiga gidansu. Bayan ta gaisa da Isiyaku dattijan da ya kama shagon ƙofar gidan, ta sanar masa ita ce ta kama ciki, ya ce alhamdulillah, Allah ya taimaka. Isiyaku mutumin kirki ne matuƙa. Bayan sun huta, Kairat ta miƙe ta dafa musu ruwan wanka ta ce alhamdulillah. Na rabu da ƙazanta da tallan magani. Wanka ta yi ta yi wa Minal suka shirya cikin kayan gwanjonsu da ta wanke da ruwan zafi. Zama ta yi ta gyara kayan cefananta da ta yi, ta yi miyar jajjagenta da kifi ta zuba musu tare da Minal ɗinta suka ci, tana ba ta a baki. Har ta ƙoshi. Bayan sun ci sun sha, sai ta hau katifarta da ta sha gyara lub-lub ta ɗaura Minal a gefenta suka kwanta. Bacci ya kwashe Minal, ita kuma Kairat ta fara tunanin duniya, yanzu wace sana'a za ta yi. Fitowa ƙofar gida ta yi wurin Isiyaku mai kanti, wanda kuma a ciki yake siyar da kayayyakin kanti kuma ciki yake kwana. Zama ta yi ta ce, "Baba, don Allah unguwar nan wace sana'a kake ganin zan yi a samu kuɗin da zan riƙe kaina da ‘yata? Kaga na kusa sa ta a school. Nan da wanya za ta ƙara wayo, dole na nemi kuɗi domin inganta rayuwata da ta ‘yata." Baba Isiyaku ya ce, "Wai wai ‘yar nan, wallahi ban sani ba. Kuma kuɗin sana'ar siyar da kayayyaki kamar kayan miya baki da jarin yin su, wanda har za ki samu kuɗin sa ‘yarki a makaranta da kuma cin ku da sutura. Aiki ne ya kama ki wanda za a dinga biyan ki albashi. Akwai kamfanonuwa da dama da suke ɗaukan masu shara da goge-goge ko restaurant, ki nemi irinsu ko za ki samu. Kin ga sai ki ƙara kuma da sana'ar siyar da kayan miya haka su barkono, kanwa, citta, kanumfari da sauransu." "Haka ne baba, na ji daɗin shawararka kuma na gode." Baba ya yi murmushi ya ce, "Ki je zan bincika miki inda suke neman masu aikin shara da goge-goge tunda ba ki da takardun makaranta." Washe gari da wuri na shirya na je na saro irin kayan da baba ya bani shawara na riƙa siyarwa, su kayan ƙamshi da sauran tarkace dai. A littafi na rubuta komai har ribar da zan samu, sannan na shiga maƙwabta kaf na dinga sanarwa ina siyar da kaza da kaza da sauransu. Ai kuwa alhamdulillahi aka fara zuwa ana siya. Bayan kwana 5 tsakani, baba ya kira wani ya sanar min restaurant da kamfani akalla za su kai 5 wanda suke neman mai goge-goge da shara. Ranar Monday na karɓo ɗinkunan da na kai na atamfa leda da ke taji ɗinki mai kyau, sai na fito ɗas ka rantse mai tsada na sa, ita kuma na saka mata famfas da ƙananan kayanta masu kyau wanda na tsince ta da su. Ɗaukan ta nai tana son wai ita sai na sauke ta, muna tafiya tana min gwarancinta. Ina biye mata kuwa muna dariya muka isa restaurant na farko da baba ya bani adres na ji. Isar su restaurant kenan ta nemi shugabar su mace ce, ta ce nan ba ma buƙatar mai yara. Ba ma ɗaukar mai yara aiki. Ba tare da ta ce komai ba ta fito ta tafi ɗaya restaurant ɗin. Shi ma suka ce ba sa buƙatar ta je musu da yarinya wuri, ta kori customers ɗinsu da kuka. Sai ta haƙura ta wuce kamfani da ke da mugun nisa, shi ma bata dace ba. Ta je ɗayan ma bata dace ba, wani katafaren building ta je abin kallo da burgewa a fili ta ce yanzu na ga kamfani mai kyau. Gaba ɗaya kusan Turawa da 'yan China ne a ciki suke ta shige da fice. Ga leburori baƙaƙenmu ana ta hada-hada. Gaskiya ya tsaru. Ƙarshe ita kanta ta ɗaga sama ta ga an rubuta Bin Mahmud Kuwait. To masu sauraro, za mu kwana a nan a shirinmu na yau, sai mu tara a shirinmu na gaba. Cikin wannan littafin naku mai suna Mai Maganin Mata, wanda Zahra Mahmud Sirbajo ta wallafa. Awal Asani nake karanta muku, da haka nake cewa mu haɗu a wani jikon.
Marainiyar Allah, marainiyar Allah, mai maganin mata, marainiyar Allah, mai maganin mata.
Barka da zuwa taskar Hausa Novels domin sauraron ƙayataccen littattafan Hausa, nishaɗi, barkwanci, faɗakarwa. Ku danna mana subscribe, ku taɓa alamar ƙararrawa domin kasancewa tare da mu.